Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin dawowar shi misalin 9 PM sun kammala cin abinci, barista ya gyara murya ya ce, "Ina ga dai wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Don na gode ma Allah da ya kawo min wannan lokacin a yau. Insha Allah zan miƙa maka kaf dukiyarka da ke hannuna, saboda na san yanzu za ka iya kula da abunka." Cikin rashin jin daɗi Afan ya ce, "A'a Daddy, ka bar ta hannunka zai fi." Girgiza kai barista ya ce, "A'a Don, ba zan iya ci gaba da riƙe wannan dukiyar ba. Kai maraya ne, kuma riƙe dukiyar maraya babban abu ne. Ka san tsawon shekarun da na ɗauka bana baccin kirki saboda dukiyarka, Afan? A yanzu za ka iya gabatar da komai a rayuwanka. 30 years gare ka a yanzu. Don Allah ka amshi dukiyarka, sannan ina mai roƙon afuwarka, na yanke maka wani hukunci ba tare da saninka ba, amma don Allah idan baka ra'ayin haka ka sanar da ni, ba zan yi ma dole ba. A yau na ɗaura maka aure da ƙanwarka Kausar. Idan ta kammala karatu ɗinta za a yi hidimar bikin da ba a taɓa yi ba." Ƙwarewar da Afan ya yi da ruwa da ya sha ya sa barista dakatawa yayin da maganar shi. Wani irin mugun tari Afan ya shiga yi tun yana kan kujera har ya sauka kan kafet. Cikin sauri Ashir ya ruga ɗakin su, cikin bag ɗin Afan ya shiga duba maganin shi. Cikin sa'a kuwa ya gan shi, yana kawowa aka yi saurin bashi ya sha, sannan suka kama shi aka kai shi cikin bedroom, har kan bed ɗin suka zaunar da shi. Ya jinjina ya jinjina don babu haƙin ya kwanta. Cikin tashin hankali Momi ta ce, "Ka ga abin da nake gudu? Ka san yadda Afan ya tsani mace, amma ka tashi ka yanke auren bazata, kuma ma da Kausar, yarinyar da ko muryanta Afan baya son ji. Haba Ibrahim, Afan baya son wannan auren, ka bashi umarnin sakin Kausar." Ai muryan Afan ya sa Momi dakatar da zancenta. Cikin wahalalliyar murya ya ce, "Haba, har abada Momi ba zan iya sakin Kausar ba. Ni ba butulu ba ne, kun yi min halacci, ba zan manta da hakan ba. Daddy, har na mutu kai mahaifina ne, kai mahaifi ne a gare ni. Ka cancanci yanke duk wani hukunci a kaina, amma ina tunanin yadda zan yi rayuwa da mata biyu ne, saboda Abba ya bar min wasiya na je Sudan na amso auren 'yar ƙanin shi, kuma a jibi nake son tafiya." Cikin mugun ɓacin rai Momi ta ce, "Tab, aiko ‘yata ba za ta taɓa zama da kishiya ba, dole ma ka sake ta." Tsawa barista ya sakar mata sannan ya ce, "Duk su fita." Duban shi ya maida kan Afan ya ce, "Kar ka damu Don, tare za mu tafi, kuma ai kai cikakken namiji ne, ko da mace huɗu za ka iya riƙewa. Allah ya taya ka riƙo." Cikin zuciyar Afan cewa ya yi, "Kowace da ƙafarta za ta gudu, ba ni da ra'ayin zama da kowace mace. Ni don babu mace a cikin tsarina sai wacce na zama silar raba ta da abu mai daraja. Daddy, ba zan iya yi maka musu ba, amma ba zan iya rayuwar aure da su ba. Daga zaɓinka har na Abba, ni Afan ba zan taɓa kallon su a matsayin matana ba." Sai kenan. Mu je zuwa kai tsaye domin dai mu ji yadda za ta kaya daga ni naku Ɗan Bello. Na gode sosai. Ta kenan. Kallon shi barista ya yi na wasu ɗan daƙiƙu, sannan ya shafa sumar kanshi ya ce, Allah ya maka albarka Afan. Please ka cire duk wata damuwa ko dan laluran ka da kake fama da shi. Sosai za ka samu sauƙin wasu abubuwan. Mu kwana lafiya, my son. Bin bayan barista Afan ya yi da kallo ba tare da ya ce wai komai ba. Bayan fitar barista babu jimawa Ashir ya shigo. Fira ya shiga jan Afan da shi, amma ko sauraron shi bai yi ba. Ganin haka ya sa Ashir kwanciya zuciyar shi cike da tausayin Afan, musamman idan ya tuna abin da mahaifiyar shi ta yi mai. Gashi ta sa rayuwar shi ta zama wata iri. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi. Kallon inda yake Afan yayi a hankali ya ce, Da ma na zama kamar ka Ashraf, na kasance babu damuwa a tare da ni. Sai yaushe ne zan samu farin ciki a cikin rayuwata? Momi, kin ƙwace farin ciki na. Ni Afan ba zan taɓa komawa gare ki ba har na mutu, ba kuma zan sassauta wa duk wata ƴa mace ba. A haka Afan ya kwana ba tare da ya ko runtsa ba. Idanun shi duk sun canja launi sabida ɓacin ran da yake ciki. Ko da suka je masallaci, shi kam a can suka bar barista, suka bar shi yana lazumi. Cikin damuwa barista ya ce, "Ashraf, Afan ya samu bacci kuwa jiya?" Girgiza kai Ashraf ya yi sannan ya ce, "A'a Daddy, duk farkawan da zan yi a zaune nake ganin shi." Jinjina kai barista ya yi sannan ya ce, "Allah ya sa yarinyar da za mu je an so mishi aurenta ta iya janyo hankalin shi, ko zai samu sauƙin abin da yake damun shi." Cikin nuna damuwa Ashraf ya ce, "Amma Daddy, ni ina ga kamar zaman Afan da mace wata gagarumar matsala ce. Daddy, ka gani saboda ƙiyayyar da Afan ke yi wa duk wata mace, ko abincin da mace ta yi baya ci. Ka gani jiya sai da ya sha fa, duk da yana ganin darajar Momi, amma baya cin abincinta saboda kasancewarta mace. Kuma Daddy, a baya ko hutu muka zo sai dai Momi ta tura Kausar Abuja wurin kaka saboda muguwar tsanar da Afan ke nuna mata a fili, amma wai yanzu ita ce matar shi, sannan kuma har da wata ɗan murmushi barista ya yi ya kalli ɗan nashi ya ce, "Yaro kenan, da dai da kai da mahaifiyarka ba za ku fahimci dalilina ba a yanzu, amma da sannu za ku gane hakan shine daidai. Afan tamkar kai yake a gare ni, ya zama dole na samar mai hanyar da farin cikin shi zai dawo. Mahaifin shi ya yi min halarci da ba zan taɓa mantawa ba. Ko da Afan zai wahalar da Kausar, ba zan taɓa zargin shi ba. Na san zai bari wata rana, kuma hakan zai sa ya gane ba duka mata halin su yake ɗaya ba. Idan na bar shi babu aure, ba zai taɓa daina tsanar mace ba." Sanyin jiki Ashraf ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Haka ne Daddy, amma bana tunanin yadda Afan ya yi wa mace muguwar tsana zai so wata ƴa mace a nan gaba. Ni kam na san Kausar za ta ɗanɗana kuɗanta baƙin ciki mai tarin yawa a rayuwarta. Rayuwar mace da Afan." Ci gaba da tafiya barista ya yi sannan ya ce, "Me yasa ƙanwarka kaɗai kake tunawa? Ko ka manta gobe za mu je an so masa wata auren ne? Me yasa ita baka tausayinta sai Kausar? Wannan ba daidai ba ne. Nuna son kai, ka cire wannan tunanin daga ranka. Sannan kar ka sake ka kalli rayuwar cikin gidan Don tare da iyalin shi. Kai dai ka zama mai bashi shawara da jan hankalin shi cikin hikima ba da matsawa ba." Jinjina kai Ashraf ya yi sannan suka ƙarasa ciki. Sai wajen 9 sannan Afan ya fito ya nufi cikin gidan kai tsaye. Bedroom ɗin shi ya nufa saboda wani irin bacci da ya kama idanun shi. Yana shiga ya hau saman bed ya kwanta, ya ja blanket ya rufu. Babu jimawa bacci mai nauyi ya yi gaba da shi. Shi ko Ashraf yana can yana motsa jiki. Shiga cikin bedroom ɗin barista ya yi saboda ya ga shigar shi. Ganin yana bacci ya sa ya sauke wata irin ajiyar zuciya. Kallon fuskar shi ya yi na tsawon wasu daƙiƙu, yana nazarin halin da yake ciki, sannan ya isa gare shi ya gyara mai blanket ɗin ya yi, sannan ya shafi sumar kanshi, sannan ya juya ya fita. Haƙiƙa yana yi wa Afan wani irin so na musamman. Wannan kenan. Sudan. Haba Alhaji, ta ya za ka maƙale akan dole sai Siyama ta aure ɗan yayanka? Bacin har yanzu babu wani labarin su kusan shekaru nawa yanzu, saboda ko da ka je Najeriya an sanar da kai mutuwar Alhaji Ismail, bayan wasu shekaru ka koma amma matar shi ta ci ma mutunci, ta ci mutuncinka. Shi ɗan nashi, kana da masaniyar mahaifin nashi ya sanar da shi wannan alƙawarin? Kuma idan ya sanar da shi zai yarda, balle yanzu ya ga mahaifin nashi ba shi da rai? Haba Alhaji, Yarinyar nan na ce ta samu wanda take so. Ko ka bar ta mana. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ke Bilkisu, shiga hankalinki da ni akan wannan lamarin, wallahi zan yi mugun ɓata miki rai. Na san yaya ba zai yadda wasiyar mahaifiyar bare yadda wasiyar mahaifiyar mu ba, haka shi ma ɗan nashi ba zai bar wasiyar mahaifin shi ba. Zai zo insha Allah. Ke kuma Siyama, ko da za ki mutu sai kin aure Afan. Burina bari ma ki ji, duk ranar da ya zo to wannan shine ranar aurenki." Cikin zafin rai ya fita daga babban falon. Kuka Siyama ta sake mai tsuma zuciya, kwantar da kanta ta yi kan cinyar mahaifiyarta. Cikin kuka ta ce, "Ammi, dan Allah ki ceci rayuwata, ni Don nake so, idan ba shi ba ba zan iya rayuwa da wani ɗa namiji ba idan ba Don ba. Ba na son Afan ɗin da Abba ke son haɗa ni da shi. Dan Allah Ammi, ki cece ni." Dan haɗa rai Ammi ta ce, "Gaskiya Siyama, na gaji da wannan zancen naki. Ni na fara tunanin anya ba gamo kika yi ba. Na ce ki turo min shi Don ɗin, amma kin ce baki san inda za ki gan shi ba. To ya kike son mu yi? Ina mai baki shawara ki turo Don, ni kuma zan san yadda zan yi da mahaifin naki, a san yadda za a yi." Kuka Siyama ta sake ta ce, "Ammi, to don Allah ki bari na koma Saudiya na samo cikakken ƙasar da Don ɗin yake." Cikin ɓacin rai Ammi ta ce, "Amma ke Siyama, kin fara hauka ko? Ashe ma abin naki duk shashanci ne? To bari ki ji, ni ma na goyi bayan mahaifin naki. Allah ya kawo Afan ƙasar nan." Tashi Ammi ta yi ta bata guri. Cikin damuwa da ɓacin rai Siyama ta miƙe cikin bedroom ɗinta, ta shiga kwanciya ta yi saman ɗan madaidaicin bed ɗinta. Limshe idanunta ta yi, ta shiga cikin tunani da ya zama mata abokin rayuwa. A yanzu suran Don ta shiga hangowa cikin idanunta. Hannu ta sa ta shafi kumatunta. Tuno marin da ya yi mata ta shiga yi. Wani irin sassautan murmushi ta shiga yi a fili. "Gaskiya ba zan iya auren wani idan ba Don ba, wannan kenan." Cikin damuwa Amina ke kallon Kausar, sannan ta sauke wata irin ajiyar zuciya ta ƙarasa gurinta. Zama ta yi kusa da ita cikin sigar lallashi ta ce, "Haba Kausar, ya kamata ki daina wannan tunanin, ki rungumi ƙaddaran da Allah, ki rungumi ƙaddara. Allah shi kaɗai ya san dalilin faruwar haka. Kin ji aminiya ta, wannan damuwar za ta iya haddasa miki wata ciwo." Wasu zafafan hawaye suka gangaro daga idanun Kausar. Cikin sanyin murya ta ce, "Amina, ina tunanin ranar da iyayena za su san mummunan abin da ya faru da ni. Wani irin baƙin ciki za su shiga? Sannan wani namiji ne zai yarda cutar da ni aka yi wajen raba ni da budurci na Amina?" Hawaye masu zafi suka shiga gangarowa daga idanun Kausar. Ita ma Amina kukan ta shiga yi. Hannun Amina ta kama ta ce, "Kausar, ni ina ganin a sanar da su Daddy wannan lamari. Kin ga su za su san abin yi, kuma tunda akwai aure tsakaninki da Yaya Don, kuma na san ba zai so ki wulaƙanta ba." Cikin sauri Kausar ta dakatar da ita ta ce, "Ki rufa ma rayuwa ta asiri, ba zan iya yarda na auri Yaya Don ba. Baki san kuwa yadda ya tsani mace ba. Amina, wannan sirri ne, ba na son kowa ya sani. Ya zauna a tsakanina ni da ke. Ba zan iya yarda a nemi kada ni ba saboda ƙaddara ta faɗa min. A'a Amina." Jinjina kai Amina ta yi, sannan ta miƙa wa Kausar wani kyakkyawan zobe ta ce, "Amshi wannan zoben Kausar, na san shi ne zai fitar da ke cikin wannan damuwar." Wata rana cikin rashin fahimta Kausar ta amsa, sannan ta ce, "Ban gane me yake nufi ba." Murya sanye Amina ta ce, "Lokacin da kika dawo na tarar da wannan mummunan abun ya faru, na gan shi cikin gashin kanki. Ina da tabbacin wannan zoben na wannan mutumin ne da ya zalunce ki." Kallon zoben Kausar ta shiga cikin zuciyarta ta ce, "Amma da gani wannan zoben yana da matuƙar tsada. Stone ɗin jiki shi ma ainihin dutse ne." Wani irin Zoben Kausar ta ji, amma ya zama dole ta riƙe shi ko zai zama mata hujja a nan gaba. Maganar Amina ta dawo da ita cikin duniyar tunanin da take ciki. Da ganin wannan zoben zaka san wanda ya yi wannan abun ɗan gidan manya ne sabida tsananin tsadar shi. Kallon ta kawai Kausar ta yi ba tare da ta ce komai ba. Cikin sauri wata daga cikin ƙawayen Amira ta isa gunta ta ce, "Amira, ke kina nan zaune ana nan ana shirya wani mugun abu?" Cikin sauri Amira ta ce, "Kamar ya?" Ci gaba ta yi da cewa, "Yanzu na ji Kausar da Amina suna yin magana, wai ashe Don ba mahaifinsu ɗaya ba da Kausar, akwai aure tsakaninsu." Cikin sauri Amira ta miƙe ta ce, "Tab, ba zai taɓa yiwuwa ba, ina duniyan nan ya auri Kausar? Ina, duk hanyar da zan bi ya san ta rasa budurcinta sai na bi shi. Zan sa masa tsanarta a cikin ransa ta yadda ba zai taɓa sha'awar aurenta ba." A firgice Afan ya tashi, ga wata irin zufa da ke keto mishi. Dafa kanshi yayi yana sauke wani irin wahalalliyar numfashi. Cikin zafin rai ya ce, "Wannan wani irin jarabawa ce? Ta yaya? Haba, ni ma fa ba a son raina na miki haka ba. Ki daina damuna haka, ki bar na ji da baƙin cikin da ke cikin zuciyata." Hannun shi ya kalla cikin muguwar damuwa ya ce, "A sanadin ki na rasa zoben mahaifina mai daraja da matuƙar muhimmanci, amma kin hana zuciyata da kunnuwana sukuni. Duk inda mace take matsala ce. Ni Afan wallahi na tsani mace, duk wani baƙin ciki mace ce." Kai dai kai da kake magana ne Don, cewar Ashirif. Kallon shi kawai Afan yayi ya tashi ya shiga toilet. Girgiza kai Ashirif yayi ya fita. Yau ta kama safiyar Sunday, Barista da Afan da Ashirif har da Momi sun gama shirin su tsaf na tafiya Sudan. Zuciyar Afan duk babu daɗi, ji yake kamar zuciyar shi za ta ƙone saboda mugun zafin da yake yi, kamar kar ya je, to amma babu yadda zai ya bar umarnin mahaifin shi. Ko da suka isa Sudan, ba su sha wahalar gane gidan Alhaji Umar ba saboda fitacce ne, sannan sun samu cikakken adireshin ɗin cikin muhimmanci. Document ɗin da Alhaji Ismail ya bar ma Afan suna ciki. Suna ƙarasawa mai gadi ya yi musu iso gurin mai gidan. A daidai lokacin Alhaji Umar yana zaune a cikin babban falon shi, gefen shi Hajju Balkisu ƙanwar Siyama da ke zaune ƙasan kafet. Daga can gefe kuwa yayan su Siyama ne Aiman yana ta faman yin game cikin phone ɗin shi. Cikin hanzari Siyama ta fito gurin yayan nata ta nufa. Jin abin da mai gadi yake faɗawa abban nasu ya sa Siyama saurin juyawa, saboda idan ta ji an ce ana yin sallama da abban su, gabanta mugun faɗuwa yake yi saboda gudun zuwan yaron wan abbanta. Cikin hanzari Alhaji Umar ya fita, ita ko Siyama zuwa ta yi bakin ƙofar falo tana jin wani irin bugun zuciya. Abba na fita idanun shi suka sauka akan Afan. Tsananin kamar shi da mahaifin shi ya sa Alhaji Umar gane shi, shi ma Afan gani ya yi tamkar mahaifin shi ne. Cikin i'ina Alhaji Umar ya ce, "Afan, kai ne? Alhamdulillah, daman na san zaka zo ɗan albarka." Cikin sauri da nuna tsananin farin ciki Alhaji Umar ya ba su umarnin shiga ciki. Hannun shi na riƙe da na Afan kamar wani zai ƙwace mai shi. Tun cikin harabar gidan Alhaji Umar yake ƙwallawa Hajiya kira yana faɗin, "Hajiya Bilkisu, Hajiya Bilkisu, yau ga ɗana Afan Allah ya kawo shi." Jin hakan ya sa Siyama juyawa da gudu cikin bedroom ɗinta. Tana shiga ta saki wani kuka mai sauti. Cikin farin ciki Hajiya Bilkisu ta tarbe su suka zauna. Shi ko Alhaji Umar ya kasa rufe bakin shi saboda tsabar murna. Cikin girmamawa suka shiga gaisawa. Cikin lokaci kaɗan aka kawo musu abinci da abubuwan motsa baki. Sun daɗe suna ta hira Tsakanin Barista da Alhaji Umar. Afan da Ashirin da Aiman suna gefe ɗaya, su ma hira suke yi, amma banda Afan, wayan shi kawai yake latsawa. Ita ko Hajiya Bilkisu jan Momi ta yi suka nufi ɗakinta. Ganin Momi ta tada sallah ya sa Hajiya Bilkisu ta fita kai tsaye bedroom ɗin Siyama ta nufa. Kwance ta same ta, sai faman sauke ajiyar zuciya take yi, alamar ta sha kuka. Girgiza kai Hajiya Bilkisu ta yi, sannan ta ce, "Amma ke kam Siyama, ban san irin ki ba. Wato so kike yi ki ja mana abin magana ko? A ce kina jin baƙi amma kika ƙi fitowa gaida su. To wallahi idan mahaifinki ya sa ki a gaba yana miki faɗa, babu ruwana. Ina mai umartan ki da ki maza ki je ki gaida su." Jin Ammi ta fita ya sa Siyama sake fashewa da wata tsananin kuka. Ta shiga toilet ta yi wanka, sannan ta yi sallah. Simple makeup ta yi, ta fesa turare masu daɗin ƙamshi. To ai kenan, ni ma Ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai sosai masoya Ɗan Bello, na gode sosai. Mutan Maiduguri, ina godiya sosai, ina godiya sosai mutan Maiduguri, na gode sosai, na gode matuƙa.